Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan fili. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata na jiya, na yi wata 'yar gabatarwa a kan shirin da muke kawo muku na halayen miji na gari. A yau zan ɗora, kuma a yau bayanina zai karkata ne a kan samari. Shin a matsayinka na saurayi, me yasa za ka yi aure? Ko kuma me yasa zan yi aure? Wannan tambaya ce mai sauƙi, amma akwai abubuwa a tattare da ita. Kamar yadda muka sani ne, kowane mutum baligi zai so a ce ya yi aure a lokacin da yake so domin ya fara shirya rayuwar aure. To amma yana da kyau mu gyara zukatanmu, mu hau layin musulunci kafin shiga wannan rayuwa. Me yasa zan yi aure? Ina son na yi aure ne domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta aure a tsakanin mu ‘yan adam, kuma sunna ne na dukkan annabawansa. Ibada ne wanda idan aka yi shi da kyau zai kai ni ga rahamar Allah, in kuma na kauce zai min azaba. Ita hanya ce na samun garaɓasa masu yawa wanda za su kai mutum aljanna kuma su ɗaga darajarsa. Ina son na yi aure saboda shi ne cikar kamalar mace ko namiji, kuma ina son na samu jin daɗin duniya wanda aure yana layin farko. Ina son in kare kaina daga wasu zunubai kamar istimna'i, zina da haihuwan ‘ya'ya ba a cikin aure ba. Wato idan zan sauke sha'awata a duk lokacin da ta taso min cikin kwanciyar hankali, kuma babu tsoro ko fargaba. Ina son in yi aure domin in samu ‘ya'ya waɗanda jin daɗi ne su a rayuwar mutum. Ina son in tarbiyyantar da su ta hanyar yi wa musulunci hidima da ma wasu abubuwa wanda mai yi ya san su da dalilansa. A wani ɓangaren kuma wani zai yi aure ne domin kawai kada duniya ta ce yana yawon banza ya ƙi aure. Wasu za su yi ne domin rufe wani zunubi nasu, wasu za su yi don mallake abin zama ya zama bawa, wani zai yi ne don kawai ya ga ya mallaki wata, yana juya ta yana nuna isa da shugabanci, wani don ya samu abin duniya, kowa dai da nashi dalilin. Niyya. ‘Yan uwana, kun san menene niyya? Da kuma muhimmancin yin mai kyau a cikin aikin mutum? Niyya kyakkyawa yakan raunana son zuciya, ya ƙarfafa yi don Allah, kuma yana rage wa zuciya sha'awoyi marasa amfani. Allah a kullum niyyar bawa yake kallo, idan ya ga kyakkyawan niyyarsa sai ya ƙarfafa masa abun kuma ya kawo masa shi da alkhairi fiye da yadda bai zata ba, idan kuma ya ga sharri da son zuciya sai ya bar shi da ita. Sau da yawa ma'aurata sukan yi kuskure wajen niyya. A gaskiya yanzu niyyoyin mutane a kan aure rabinsu ba alkhairi ba ne, kuma mu mukan nesantar da musulunci da abubuwan da ya kawo mana a lokacin da muke son yin aure. Dole ne ka ɗauki niyya mai kyau, ka tsarkake zuciyarka yayin neman abokin zama ko yayin da za ka yi aure. Addu'a. Addu'a dai wajibi ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da sahabbansa a kan yin istihara, wato neman zaɓin Allah a cikin dukkan komai. Idan mutum bai riga da ya samu abokin rayuwa ba, nema yake yi, sai ya rinƙa yin addu'a ta alkhairi, ko da kuwa ya ɗan saka son zuciyarsa na Allah ya haɗa shi da abokin zamansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da sha'awoyin zuciya, shi ya sa ma a zaɓen mace ya jero dukiya, kyau, nasaba da addini a ƙarshe. In muka tashi addu'a sai mu saka abin da ya dace a sama, mu sanya son zuciya a ƙasa. Ma'ana ka ce ko ki ce, ya Allah ka haɗa ni da abokin rayuwa mai addini da tarbiyya, mai halaye na gari, Mai ilimin addini da zamani daidai gwargwado, wanda za mu daidaita da shi a cikin zamantakewar aure. Sannan Allah mai kyau ko mai farare bugun Abuja, wanda zan ji daɗi in sha farfesu a gidansa, ya kai ni hajji da umara duk shekara. Idan kun duba za ku ga ka saka Allah a kashi 80 sai ka sa son zuciyarka kashi 20. To abu ne mai wuya son zuciyarka ya iya rinjayen kashi 80 ɗin nan. Ko da mutum bai samu kashi 10 na son ransa ba, sai ya yi haƙuri domin Allah ya sa a farko. To haka ake son mace ko namiji su tsaya a tsayin daka a kan ra'ayoyin kirki da niyya mai kyau yayin zaɓen abokin zama. Istihara zai fara ne yayin da ka haɗu ko kika samu wanda kuka daidaitu, wato kun samu fahimta a ra'ayi, kun fahimci bambance-bambancenku da yadda za ku magance su, to sai kuma a ɗauki ɗamarar yin istihara, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana sau da yawa za mu yi ta son abu, muna ɗauka shi ne alheri ko shi ne ya dace, alhali kuma sharri ne, kuma za mu ji ba ma son abu, ba mu damu da abin ba, alhalin shi ne mafi alkhairi. Allah ya ce shi ya sani, alhalin mu ba mu sani ba. Kenan mai hankali shi zai mayar da komai nasa wurin masani, sai ya zaɓa masa abin da ya dace da rayuwarsa. Addu'ar istikhara. Jabir bin Abdullah da mahaifinsa radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya mana yin istihara, wato neman zaɓin Allah a cikin dukkanin al'amura, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Yakan ce, idan ɗayanku ya yi niyyar yin wani al'amari, to ya yi sallah raka'a biyu, ba farilla ba, sannan ya ce, Ya Ubangiji, ina neman zaɓinka da iliminka, ina neman tabbatuwar ikonka, ina roƙon falalarka mai girma. Kai ke da iko, ni ban da shi, kai ne masani, ni ban san komai ba, kai ne masanin abin da yake ɓoye. Ya Ubangijina, in kana ganin wannan abu, sai ka faɗi abin da kake istiharan a kai, sai ka ce, Allah, idan wannan abin shi ne ya fi min addinina da rayuwata da ƙarshen lamarina, to ka tabbatar min da shi, ka sauƙaƙa min shi, sannan ka yi min albarka a cikinsa. In kuwa kana ganin wannan abu sharri ne gare ni da addinina da rayuwata da ƙarshen lamarina, ka juyar da shi daga gare ni, ni ma ka juyar da ni daga gare shi. Ka ƙudurtar min da alkhairi, sannan ka amintar min da shi. Bukhari da Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Duk wanda ya nemi zaɓin mahalicci kuma ya yi shawara da talikai muminai kuma ya yi azama a cikin lamarinsa, to ba zai yi nadama ba insha Allahu, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kuma ka shawarce su cikin lamarinka. Idan kuma ka ƙudiri aniya, to ka dogara ga Allah. Ba mafarki ake yi ba kamar yadda mutane da yawa suka ɗauka. Ana ganewa ne da yanayin nutsuwar zuciya. Idan aure ne, sai ka ji zuciyarka ya ƙara nutsuwa da yarinyar kuma ya karkata gare ta. Haka ke ma za ki ji wani irin nutsuwa da ba ki da iko a kanta, kuma zuciyarki babu wasuwasun komai ko tsoro. Za a iya yin wannan sallah raka'a biyu da rana, ba dole sai da daddare ba. Sannan za a yi ta yi ne sosai har sai an samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace, amin. Da fatan al'umma za a faɗaka daga wannan darasi da muka kawo muku. Sannan kuma a gobe insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya datar da mu, amin.